Babbar kotun jihar Kano ta yankewa wata mata mai suna Hafsa Umar hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali bayan samunta da laifin sanadiyyar 'yar mijinta zuwa barzahu. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa a yayin sauraron karar a kotu, an gano cewa Hafsa ta bugi 'yar mijin nata ne saboda zargin cewa ta ɗaukan mata kuli-kuli, lamarin da ya yi sanadiyar mutuwar yarinyar. Lauyan gwamnati ya shaidawa kotu cewa Hafsat ta yi wa ɗiyar mijin nata ne dukan da ya wuce kima, lamarin da ya yi sanadiyar kwanta damarta, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A lokacin sauraron shari'ar, ɓangaren masu ƙara ƙarƙashin jagorancin Barista Hafsat Adam da Barista Jamilu Abubakar sun gabatar da shaidu da hujjoji domin tabbatar da zargin da aka yi wa wadda ake tuhuma, inda a nasu ɓangaren lauyan da ke kare wadda ake zargin ya gabatar da shaidu biyu. Daga ƙarshe, mai shari'a Aisha Muhammad ta bayyana cewa ɓangaren masu ƙara sun tabbatar da laifin wadda ake tuhuma saboda shaidar da suka gabatar a gaban kotu, wanda aka same ta da aikata laifin da ya saɓa wa sashe na 226 na kundin dokar Penal Code, tare da yanke mata hukuncin ɗaurin shekaru 10 a gidan gyaran hali. DW Hausa, Yohanasu MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.